Hannuwansa duka runguma a saman ƙirjinsa. Yana tafiya a hankali a hankali yana limshe tsumammun idanunsa saboda sanyayyar iskar da ke ratsa jikinsa. Kamar an ce ya buɗe idanunsa, kawai ya ga Fa'iza tsaye a gabansa tana fuskantar sa cikin maiwacin halin da shi kansa ba zai iya misaltawa ba. Ya ɗan tsira mata ido yana ƙare mata kallo na wani lokaci. Sam ita ma ba ta da munin da zai ƙita, sai dai shi sam baya son jin son ta a cikin zuciyarsa. Don matuƙar Muwadda na rayuwa a doron ƙasa ba zai iya raɓar wata mace da sunan soyayya ba, bare kuma aure. Tsawon minti 10 suna haka, sannan ya juya a hankali ya soma ɗaga zarazaran yatsun ƙafafunsa cikin isa da izza. Ta biyo bayansa da sauri tana kiran sunansa, "Yayi Bunayya, Yayi Bunayya, don Allah ka tsaya ka saurare ni, baka san yadda nake jin zuciyata ba a kanka." Ko tsayawa bai yi ba, bare ya nuna alamun amsawa, kuma tabbas ta san yana jin ta. Ta yi saurin tarar gabansa tana ware masa hannuwanta duka. "Wai Yayi Bunayya, me yasa kake min haka ne? Me yasa kullum kake tsananta ƙiyayya ta a gare ka? Ina da ko da za a so mace dan shi. To me yasa ni ba za ka so ni ba?" Tsayawa yayi kawai yana kallon ta tamkar bai san ta ba, bare wata dangantaka da ke tsakaninsu. Illa dogon tsakin da ya ja, da ƙarfi ya bi gefen ta ya wuce. Ta yi saurin riƙo lallausar tafin hannunsa cikin ƙarfin hali, wanda hakan da ta yi sa har ta ji wani azababben ciwon kai. Cikin wani irin tashin hankali ya daka mata tsawa. "Kina hauka ne da zaki riƙe min hannu? Ko kin fara shaye-shaye ne ban sani ba?" Cike da kuzari da ƙarfin zuciya ta ce, "An riƙe maka hannu me za ka yi? Muhammad Awwal, bari na gaya maka. Lokaci yayi da tsawarka ta daina firgita ni. Lokaci yayi da kowa da ke cikin danginmu za su san abin da ke tsakaninmu da kai." Tas tas ta ji ya saukar mata wasu gigitattun marika har guda biyu akan fuskarta. "Ki ƙyale ni Fa'iza, ki rabu da ni Fa'iza. Tunda na ce ki ƙyale ni, ki ƙyale ni mana, ko ana so dole ne? In soyayya ce na ce ba na yi, ana so dole ne? Bari ki ji. Daga yau kar ki sake takura min akan wannan shirman, saboda ba na son ki, ba na son ki, ba kuma zan taɓa son ki ba." Yana gama faɗar haka ya juya fu a fusace ya kalle ta. A nan ta bi bayan shi da kallo, fuskar ta cike da tsantsar damuwa da nadamar riƙe masa hannu da ta yi, wataƙila da bai kai hannunsa jikinta da sunan mari ba. Hawayen da ke ɓoye a cikin kwarnin idanunta suka samu nasarar gangarowa bisa kuncinta, ta sa hannu ta goge, wasu na sake zubowa. Cike da matsanancin sanyin jiki ta bi hanyar baya don kar wani ya ganta cikin damuwa. Most especially antinta Muwaddat, wacce kwata-kwata ba ta ƙaunar ta ganta cikin damuwa. Ko da Fa'iza ta shiga ɗakinta, sai ta rushe da wani tsumammen kuka. Kwatanta damuwar da ta shiga baya faɗuwa, duk yadda take tunanin MA ya wuce nan. Ya wuce da tunaninta, san ba ita ce a gabansa ba. To ita yanzu ya za ta yi da rayuwarta? Hakika ba ta san yadda rayuwarta za ta kasance nan gaba ba matuƙar MA ya ki amincewa da soyayyarta. Shin me yasa ba zai so ta ba, ya rabu da antinta tunda ita ce daidai shi ba Muwadda ba? Har yammacin ranar tana kwance a ɗakinta ta ki fitowa don ba ta son kowa ya san halin da take ciki. Zaman MA a gidan ya sa Fa'iza ta nemi takurawa rayuwarsa, don ko baya samun damar keɓewa da sanyi. Idanunsa yanzu yake so, duk abin da yake idanunta na kansa. Don haka a daren ranar da ya cika sati 2 da zuwansa, ya ƙudurci aniyar komawa Lagos a washe gari. Lokacin da yake sanarwa da Dadi zancen komawarsa tana gurin, aiko ta ji haushin maganarsa. Ta ji tamkar ta ɗaura hannuwanta duka bisa kanta ta rusa ihu ne don baƙin ciki, tunda ta san saboda ita yasa zai koma. Ranar dai bata samu isasshen baccin kirki ba saboda tsananin tunanin MA. Tun da garin Allah ya waye, yasa a wanke masa motarsa. Yayin da shi kuma yana can makale da Muwadda yana romancing ɗinta da sunan sallama. Ya so ƙwarai su koma tare, amma ta ƙi, sai da ya gama tsotse mata baki da laguda mata jiki zuwa ƙirjinta sannan ya bar ta ya ɗauki hanyar birnin Iko. Da daddare suna zaune su duka a falon Dadi, dan babu Fa'iza da ke kwance a ɗaki cikin bargo, tana fama da zazzaɓin tafiyar MA. Ana cikin hira Al'amin ya shigo gaisar da Dadi, wanda ke ƙa'ida ne wanda ke gidan kullum daren duniya zai shigo gurin Dadi su gaisa kamar yadda ya ga Yayi Akram na yi. Ihsan ta ce, "Yaya Al'amin, ɗazu na hau saman ka ban same ka ba, na yi zaton ko zan ce ka tafi gurin Latifa." Ya cilla mata muguwar harara. "To idan can na je sai me? Kin ganki ko momi? Wallahi da ban dan ke mai sunan mahaifiya ba ce, da na shuka miki rashin mutunci yau." Suka kwashe da dariya. "Ai kuwa da mun gan ku a rana," in ji cewar Iman. Ihsan ta ce, "Ba ma za a gama a rana ba.
Daman saƙo zan bayar da kai mata, sai ki bari idan za ni. Iman ta ce, yaya, ni kuma ina son zuwa gurinta ta min lalle da kitso. Al'amin ya ce, Allah idan kuka dame ni da zancen wata Latifa zan mazge ku yanzu. Kun ji min yara da tonon silili, kowa sai ya san da wata Latifa. Suka sake kwashewa da wata dariya har Daddy, wanda cikin dariyar ya ce, ku rabu da shi, zan sa direba ya kai ku, sai ku je har Muwaddat ita ma ta gano gari. Al'amin ya dubi inda take zaune tana waya. Magana take ƙasa ƙasa a waya, amma babu mai jin abin da take faɗi, saboda a hankali take magana. Ya tsira masa idanunta yana kallonta, yana magana da ƙannanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta tare da gaishe shi. Ina yini? Maimakon ya amsa gaisuwarta, sai ya ce, ya zaman baƙunta? Lafiya, ta ce a taƙaice. Bai sake cewa komai ba, ya samu guri ya zauna ya ci gaba da kallonta. MA da take waya da shi ya ce, halin wannan tsohon mayen ne. Ni fa Allah zan masa rashin mutunci a kanki, don me zai dinga shiga sabgarki? Ke ma har da wani gaishe shi. Ya ƙarasa faɗar maganar yana jin tsaki. Calm down ƙanina, babu komai fa a tsakaninmu. Ka cire zargi zuciyarka, kar ka manta. Shi da kai duk abu guda ne a gurina. Kamar yadda zan mutunta ka haka ya zama dole na mutunta shi, sannan na girmama shi. Tsaki ya ja, ki shirya, next week zan zo in tafi da ke. Sannan ya kashe kiran. Ta yi shiru ta ɗago idanunta a hankali suka haɗa ido da Al'amin. Yi saurin kawar da fuskarsa gefe yana ci gaba da hirarsa. Hanyar ɗakinta ta nufa. Kar dai zargin Awul ya tabbata Al'amin santa yake. Kai, impossible, hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi da yake da matar da zai aura. Shi kuwa Al'amin binta yayi da wani shauman kallo. Zuciyarsa na sake bin ƙasa da soyayyarta da ta yi masa kamun kazar kuka. Washe gari da safe bayan an gama kalaci, duk yaran gidan suna falon Mommy. Daddy ya shigo, gaba ɗaya yaran suka katame da hayaniya, kowa da abin da yake faɗi. Wadda ce kawai ta yi shiru ta kama kanta saboda tun jiya da MA ya yi fushi da ita akan yayi Al'amin ta rasa samun kwanciyar hankali da nutsuwar zuciya. Daddy ya dube ta ya ce, Muddat, ki shirya direba ya kai ki yawo ki ɗan gagari. Iman ta yi saurin cewa, amma Daddy, har da mu ko? Daddy ya ce, Daddy, kun bari an kai ta ita kaɗai, idan kuka fita tare za ku dame ta da hayaniya. Kai Daddy, iya pocket weekend ne, babu makaranta, ka bar mu fita tare, ita ma za ta fi jin daɗi. Ko anti? Kafin wadda ta bata amsa Daddy ya ce, ko babu makaranta malamin lesson ɗinku zai zo anjima. Ana cikin haka sai ga Al'amin ya shigo a shirye cikin shirin fita. T-shirt ce a jikinsa da bakin wando jeans. Daddy ya ce, yauwa, tunda yayanku yau yana gida ba ma sai na haɗa Muwaddad da direba ba. Al'amin, ga ƙanwar kanan kaɗan fita da ita gari don tun zuwan ta ba inda ta je. Al'amin ya yi shiru yana kallon ta. Soyayyar tana sake huda zuciyarsa. Yana da inda za shi, amma hakan ba zai hana shi ba wannan fitar muhimmanci ba. Cikin rawar jiki ya ce, to Daddy, ta shirya mana ai sai mu fita. Ya kalli Iman, fushin me kike yi? Ihsan ta ce, wai dan Daddy ya ce ba za a da mu ba, saboda lesson ɗin da za a yi mana. Alamin ya harari Iman. Ai ko babu lesson ba za ki shigar min mota ba, sai dai ku fita da direba. Daddy ya yi murmushi. Wai me ke haɗa ka da Iman ne sam ka ƙi biye wa Fa'iza da Ihsan a kanta? Daddy, yarinyar ce ba ta da kunya. Iman ta yi saurin cewa, wai Daddy, dan akan Anti Latifa ta yi min waya ta tambaye ni yana gida shikenan tun lokacin ya tsane ni. Daddy ya ce, to kai meye abin jin haushi? Ba kai da kanka ka nuna kana son ta ba? Ni ma fa na lura a 'yan kwanakin nan baka zuwa gurinta kamar da. Alamin ya shafa sumar kansa yana murmushi. Babu komai Daddy, kawai ina hutawa. Za ta janyo a zo a dame ni. Bayan na yi mata gargaɗi ko abokaina suka zo nema na kar ta kuskura ta ce ina gida. Sai dai idan ta tambaye ni, amma da yake mara jin magana ce, da an zo nema na sai ta ce ina gida. Daddy ya ce, ke Iman, kin ji abin da kika yi. Daga yanzu in ana neman sa ki ce yayi balaguro. Iman ta ce, to Daddy, ai shine yake cewa idan mutane sun zo neman sa sun tambaye ni kuma haka kawai sai na dinga yin ƙarya, bayan ƙarya babu kyau. Alamin cikin wasa ya ce, za ki rufe wa mutane baki ko sai na bubbuge ki? Ta yi shiru tana gunguni. Ya ɗan waiga bai ga Muwaddat ba. Ya ce, wai ina wacce zan fita da ita ne? Faiza ta ce, bari na dubo ta, tana ciki tana shiryawa. Tana shiga ɗakin ta iske Muwaddat kwance a ɗakin ta. Mamaki ya kama har ta ce, kai anti, ke da ake jira zaki fita yawo tare da yayi Al'amin shine kawai zaki zo ki kwanta. Muwaddat ta ɗan yatsa na fuska, ni fa wallahi bana son fita haka kawai. Ni ban ce wa Daddy ina son ganin gari ba. Amma dai rigima wai wani sai an kai ni yawo. Ko dai da yaya Al'amin ne baki son fita? Amma ina laifin a fita da ke ki ga gari tunda har yanzu baki gama sanin garin Ilori ba.
Ke ni fa ban iya fita da wannan maganannen mutumin wallahi. Sai ya sa kan mutum ya ɗauki caji samsam, maganarsa ba ta da limit. Ki ina ruwanki da maganarsa? Tunda ke ba mai magana ba ce bare ki ce maganarsa ta dame ki, kuma ba surutu gare sa ba. Wallahi idan kika ji yadda a waje ake complain ɗin rashin kula mutane da yi, sai kin yi mamaki. A gida kam yakan ɓata lokacinsa a kanmu, kuma yanzu kin ga fita nashi uzurin zai yi Daddy ya sa shi. Kin fahimce sa ba daidai ba, shi yasa na ga kin sauya fuska lokacin da Daddy ya ce ya fita da ke yawo. Kin ga Fa'iza, ban son dogon turanci. Ke ma yanzu na kula zama da shi yasa kin dawo a kokoturu. Abin da za a yi yanzu kawai ki je ki ce kaina ke ciwo, shi yasa na shigo na kwanta. Gaskiya anti ba zan iya ba. Kawai ki taso, idan kika ki kamar kin wulaƙanta Daddy ne. Muwadda ta yarda da shawarar kanwar tata. Ta tashi ta sauya kayan jikinta, ta shirya tsaf ta fito cikin wani haɗaɗɗen material mai masifar tsada. Kayan sun yi mungun kama jikinta, ta yi kyau sosai. Kana kallon ta kasan yar hutu ce, ba a kashe kuɗi a banza ba. Hatta jaka da takalmi ka ce domin kayan aka ƙera su. Ta ɗan yafa gyalanta. Kana ta fito falon, Daddy ya dube ta yana dariya. Kai yar gidan Daddy, wannan irin kwalliya haka? Kar fa ki gigita mutanen gari, gashi babanki bai tashi miki aure ba. Ta ɗan yi murmushi saboda wasan da Daddy yake mata. Al'amin ko idanunsa kyam a kanta, yana son ya ga yadda za ta yi magana. Za ta ce mishi su fita ko kuwa jan aji ba zai bari ta yi mishi magana ba. Ko da yake ta cancanci fiye da hakan. Ya ci gaba da kallonta saboda kwalliyarta ta burge shi. Shi yasa sam ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Lokuta da yawa mace mai yanga tana burge shi, amma baya son jan aji yayi yawa, kuma bai fiye shiri da shagwababbiya ba. Yana ɗaya daga cikin abin da yasa yake gwasale Iman. Shagwabarta ta yi yawa kamar ita ce auta. Idan tana wasu abubuwan ko sabar ƙaramin ƙaninsu baya abin da take yi. Tun wadda tana yarinya ya santa da shagwaba saboda gata da ya yi mata yawa. Ya san dole ne ta zama sangartacciya domin gata mugun abu ne, kuma gata guba ne a gurin wasu 'ya'yan. Dan ba kowanne ɗan gata yake samun ingantacciyar tarbiyya ba. Tun sanin da ya yi wa wadda tana yarinya har yau da wannan fuskar yake kallonta. Shi yasa lokacin da ta zo yayi kamar bai santa ba, domin baya son ya shiga harkokinta bare ya sha haushi. Amma ɗan zaman da ta yi yanzu a gidan ya kula kamar tana da kamun kai, domin yanayin halayyanta suna burge shi. Ba ta da son hayaniya kuma ba ta da yawan surutu, sannan akwai nutsuwa, illar ta girman kai da jan aji. Gashi shi yanzu zuciyarsa ta kamu da matsanancin soyayyarta. Wadda ta yi zamanta da jakarta a hannunta, shi kuma ya cewa ta tashi su tafi. Sai Daddy ya ce, ku tafi mana tun da kin shirya, zaman me kuke? Alamin ne ya fara miƙewa ba tare da idanunsa na kanta ba ya ce, ki same ni a mota. Bata amsa ba ta miƙe ta bi bayansa. Kafin ta ƙarasa gindin mota shi har ya shiga ya zauna. Ta sa hannu jikin motar tana ƙoƙarin buɗewa, sai ta ji shi gam a kulle. Ba za ta iya ce masa ya buɗe mata ba. Kawai sai ta matsa ta buɗe gidan baya ta shiga ta zauna. Al'amin ya ɗan waigo kawai ya kalle ta bai ce komai ba. Ya yi zaton ko ta kasa buɗe gidan gaba za ta ce a buɗe mata, amma sai ya ga ta ƙame a gidan baya. A zuciyarsa ya ce lalle ma wannan yarinyar direba za ta maida ni kome. Ya dai daure ya tada motar suka tafi. Suna hawa titi ya fara shara da gudu, banda kiɗan zamani ba abin da ke tashi a cikin motar. Glass ɗin motar ya saita gefenta domin ya samu damar kallonta. A daidai wannan lokacin wayar ta sai ƙara, ta ɗauka tana magana da Abi. Sai wani magana take cikin shagwaɓa. Al'amin ya natsu sosai, a hankali take magana amma ya fahimci da wanda take waya, har wani lallaminta ake. Haba yar gidan Daddy, menene abin fushi kuma? Cikin zumbura baki ta ce, to Abi, bayan kai ne yau baka tashe ni a bacci ba, shi sa har na makara ban yi sallah da wuri ba. Ya ce ki yi haƙuri, abin da ya sa tun asuba da na shiga masallaci ban fito ba sai da gari ya waye sosai, shi ya sa ban bugo na tashe ki daga bacci ba. Na yi zaton idan umminki ta tashi za ta tashe ki, amma ki bari in Allah ya yarda zan ci gaba da tashin.
In Allah ya yarda zan ci gaba da tashin ki da asuba. In ce dai idan na tada ke ki sallah kina min addu'a kullum. A marairaice ta ce, haba Abi, ina maka. Ta ya daman za a yi in yi sallah ban wa babana addu'a ba? Yau wa yar ɗiyata na san zaki min, ina fatan kina jin daɗin zaman Ilorin. Abi, babu laifi, garin akwai daɗi, da fatan Hajara ba ta takura miki dan na santa da zafi akan yaro. Daddy, wannan karin bata matsa min.
Ba. Da yake ta san halinka da na Ummi, to fatan dai baki da damuwar komai. Wallahi Abi, babu wani damuwa, sai dai gaskiya ni Abi ina son na dawo. Ki ƙara zama tukunna, har yanzu da sauran lokaci kafin ki koma makaranta. Ki dai dinga duba littafanki saboda kin san da kun koma zangon ƙarshe zaki shiga, kuma zaman ki a nan zaki fi samun natsuwa saboda takurawar Bunayya. Shikenan Abi, tunda ka ce haka na amince zan zauna, amma na yi kewar ku banda Bunayya. Abi yi murmushi, mu ma mun yi kewarki, Bunayya daman wani kewarsa kika yi bayan kuna tare duk kwanakin nan. In ce yau kwanansa 3 da dawowa, nan da sati 2 masu zuwa zai koma London. Take gabanta ya faɗi ya shiga dukan uku uku. Suna hira da Abi cikin nishaɗi, shi kuwa Al'amin tukinsa yake amma hankalinsa na gurinta. Sai lokacin ya gano yawan amsa wayoyinta da take yi, ashe ba wayoyin samari ba ne, da iyayenta take, ko da wancan muskilin yaron da baya ganin mutuncin mutane. Shi sam yaron baya burge shi. Satar kallonta ya ci gaba da yi, wato tun tsananin gata har tashin ta suke daga bacci bayan daren da suke rabawa suna waya da ita. Bai rage gudu ba sai da suka shiga cikin wata unguwa, sannan ya rage gudu ya karya kwana ya shiga cikin layin. A ƙofar wani madaidaicin gida ya yi fakin, ya buɗe murfin motar ya fito. Ya ɗan jira ko zai ga ta fito daga cikin motar, amma sai ya lura ba ta da niyyar fitowa. Wata wayar ma take amsawa, sai ya tuna ashe bai gaya mata cikin gidan za su shiga ba. Sai da ya bari ta gama wayar sannan ya buɗe mata murfin motar. Bismillah, ki fito mu je ki gaida matar abokina. Ya tsara mata idanu ko za ta ce wani abu. Bata yi magana ba, ta zuro kafafunta ta fito daga cikin motar. Suka jira suka shiga cikin gidan. Minal ce ta fara tararsa da fara'a ta kai sa falanta. Tana faɗan, kai Al'amin, sai yanzu? Tun ɗazu ake jiran ka amma ka shanya min miji. Ne ta ƙoƙarin neman ka a waya bai same ka ba. Al'amin ya ce, ku yafe min madam, wallahi wani ɗan uzuri ne ya tsaida ni. Ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin zama a ɗaya daga cikin kujerun kushin ɗin falon. Ya ɗan dubi Muwadda sannan ya ce, Minal, madam, gafa baƙuwa na kawo miki. Ita ma ta dubi Muwadda cike da fara'a yayin da ta nuna mata wurin zama da murnarta da komai ta karɓe ta. Sai ka ce ta santa. Muwadda ta ji daɗi sosai da irin tarbar da Minal ɗin ta yi mata. Suka gaisa a mutunce, ta fara tsokanar Al'amin, in ce sabon kamu aka yi shi yasa tutar Latifa ta fara dusashewa. Cikin murmushi ya ce, no, wannan ƙanwata ce, a Lagos take. Ta ɗan zo mana hutu ne, ina angon naki? Ina cikin gajiya yi da jiran ka shi yasa ya shiga ya ɗan kwanta. Bari na taso shi. Tana shirin shiga sai gashi ya fito daga bedroom ɗinsu. Ganin Al'amin tare da Muwadda ta sa shi washe baki da yake ya taɓa ganin ta sau biyu da ya je gidansu. Cikin fara'a ya ce, ashe ba kai kaɗai ba ne, cewa za ka yi yau muna da babbar baƙuwa, ya faɗa yana kallon Muwaddat. Ta ɗan ƙirƙiro murmushin dole, kana ta gaida shi. Minal kuwa sai rawar jiki take tana nan nan da Muwaddat, kafin ka ce me duk ta zagaye su da abubuwan motsa baki. Al'amin ya san ba lallai ba ne Muwaddat ta ci abubuwan da aka kawo mata. Na haka yi hanzarin cika kwaf da ruwan lemu ya tura mata gabanta. Abun mamaki sai ya ga ta ɗauka ta sha. Suna ta hira, Minal sai tsoma Muwadda take cikin maganar. Dole sai da Muwadda ta saki jiki ta shiga cikin hirar, ta dinga saka baki jifa-jifa. Al'amin zuba mata ido yayi saboda lura da yadda yarinya ta iya lafazin iya magana cikin nutsuwa tare da kwantar da murya da gogewar harshe. Hakan ya tabbatar mishi da ta san abin da take. Al'amin ya dubi Minal sannan ya ce, madam, dan Allah zan bar ta a nan saboda inda za mu da oganki, idan mun dawo zan kai ta ta gari kamar yadda daɗi ya buƙata. Minal ta ce, babu damuwa. Ya miƙe ya kaɗa makullin motar da ke riƙe a hannunsa tare da watsa idanunsa akan Muwaddat, amma ita san bata kalle sa ba, asali ma hankalinta na can gurin Turawa. MA Sako ya ce, Aishatul Muwaddat, ki zauna a nan kafin mu je mu dawo. Muryarsa ta ratsa cikin dodon kunnenta. Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa ido saboda yadda ya kira complete name ɗinta. Ya razana zuciyarta domin tun tasowarta babu wanda ke kiranta da wannan sunan bayan Awwal ɗinta. Sai yanzu da yi mata da Muwaddat aka santa, kuma da shi kowa ke kiranta. Ita kanta mantawa take da sunanta na gaskiya saboda ba a kiranta da shi sakamakon sunan uwarsu Ummi ne da ita. Suna girmama sunan, babu abin da ya bata mamaki kamar yadda Al'amin ya yi amfani da sunan gurin kiranta. A hankali ta gyaɗa masa kai kawai, amma bata yi masa magana ba har ya fice daga falon suna hira da Minal. Sakin fuska da fara'ar da Minal ta nuna mata ya burge ta, da kuma kyakkyawan tarba da rawar jikin da ta yi da ita ya sa ta ji tana son Minal. Minal dai yar wani fitaccen ɗan siyasa ne a nan garin Ilorin. Ba a jima da yin bikinsu da Hisham ba, wanda ya kasance babban aboki a gurin Al'amin. Tare suka ƙara karatu a Rasha, har yanzu Minal karatu take. A yanzu haka tana karatunta a jami'ar Ilorin.
Hira ce ta ɓalle tsakanin Muwaddad da Minal tamkar sun daɗe da sanin juna. Muwaddad ta saki jiki sosai har kowa ya labarta wa kowa tarihin rayuwarsa. A nan Muwaddad ta wuni cir a gidan Minal, sai kusan yamma sannan Al'amin suka dawo daga unguwar da suka tafi. Suna cikin mota akan hanyar su ta dawowa Al'amin ya ce, bari in kira yarinyar nan in ce mata ga mu nan zuwa, zan ɗan zaga da ita yawo sai mu koma gida. Har ya fiddo wayarsa da niyyar zai kira ta, sai kuma ya tuna bashi da lambar ta. Yi tsaki ya maida wayar aljihunsa. Hisham ya dube sa ya ce, anya manaja, babu wani abu a tsakaninka da yarinyar nan? Alamin ya ɗan harare sai ya ce, me ka gani? Ni kan haka nan na ji zuciyata na zargin akwai wani abu, ko ma in ce akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninku. Kai, rufa min asiri, ai wannan ba irin tamu bace. Saboda me kace haka Al'amin? Bayan akwai zumunci mai ƙarfi tsakaninmu. Na san babu yadda za a yi ka furta wa iyayenta kana son ta su ki baka, sannan ka daina ganin tafi ƙarfinka. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfin gaske. Duk ba haka ba ne, yarinyar ce 'yar shagwaɓa. Kai kanka ka san bana shiri da 'yan shagwaɓa. Ya faɗi haka yana waskewa, zuciyarsa na dokawa, domin a yanzu ma da yake maganar ta wasu wurare a ƙirjinsa sake buɗewa suke yi a soyayyarsa na ƙara ninkaya a ciki. Hisham ya ce, amma ni ko yarinyar ba ta yi min kalar shagwababbiya ba. Ita wani lokacin ni kaina ina mamakin yadda take magana a natse, amma shagwababbiya ce gurin da ka ganta. Iyayen goyonta sun sangarta ta, ainihin kar mutum ya je ya saka kansa cikin tasku. Ai kuma ba daga nan take ba, ba kowa gata yake lalatawa ba. Akwai wasu 'ya'yan gatan da zaka gansu da tarbiyya da kamun kai. Idan dai kana son ta, na ba da goyon baya 100%, don gaskiya yarinyar ta yi. Da a ce aure na bai jima ba da na ƙara ta biyu da ita, idan kai baka da ra'ayinta. Ɗan iska, to yaya za ka yi da Minal? Yaya kuwa zan yi da ita? Kar fa ka manta namiji nake. Ina daidai da auren mata huɗu, to koma duk dubin matan da ke garin nan ba su yi maka ba sai baƙuwar gidanmu. Hisham cikin dariya ya ce, ita na ga ta min, ka san na fi son auren 'ya'yan hutu, shi yasa nake sha'awar in tara matan hutu a gidana, na yi ta hutawa da su. To ko kwalilanka a nan, wannan tafi ƙarfinka. Ta yaya kake tunanin tafi ƙarfina? In ce abun ba kokuwa ba ne. Ya ƙarasa maganar yana kwashewa da dariya. Al'amin ya ce, ka haƙura kawai, don ba baka za mu yi ba. Idan ba ku bani ita ba za ku jika ta ku sha ne? No, no, saurayi dai za mu ba wa ɗanye sharaf wanda ba a cire wa yanar kaciya ba, domin yarinyar ba ta dace da auren namiji mai mata ba. Hisham ya yi ta dariya har da riƙe cikin. Kai, na fa san inda zancen ka ya dosa, amma kake son yin wani kwana-kwana. Kai ka ce min hasashe na gaskiya ne, wallahi duk wani kaukaucewa na san kana son yarinyar nan, so kuma mai girma. Tun zuwa na gidan na san za a rina. A duk ruwan idonka da wuya a ce ba ka son ta. Ba zan ga laifinka ba, domin ko yarinyar akwai ruwan kyau, amma kar ka manta kamar a kunnen Latifa, domin ni zan fara bata labari. Za a yi yar gida. Cikin murmushi Al'amin ya ce, sai ka bari dai sai na faɗa da baki na, sai ka je ka sanar mata, da yake mama ta ce. To me maraban damba da faɗan? Alamin ya ce, zage-zage. Suka yi dariya. Hisham ya ce, tun da uwar Latifa ta riga da ta ce ta baka, ai tamkar ta zama matarka ce. Fatiha ce kawai da za a shafa. Al'amin ya ce, kai ni rabani da zancenta, ba ita nake yi ba yanzu. Sai ta Muwaddat ba? Ai na san za a rina tun da kai ba mutumin kirki ba ne. Ni wallahi tausayi yarinyar take bani. Ita ma Hajiya mantawa ta yi da halinka, shi yasa ta nanika maka yarinyar. Suna ta hira har suka iso gidan. Suna shiga falon suka iske su suna hira. Muwadda ke shingida akan kujera, kanta ko dan kwali babu. Ana iya karewa dogon gashin ta kallo wanda ya sha gyara ya gaji. Sai galli yake da alamar hirar ta yi mata daɗi, domin hankalinta baya kan komai sai tattaunawar da suke ita da Minal. Don haka bata lura da shigowarsa ba, sai da Hisham ya yi magana tana waigowa ta ga duk ita suke kallo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba insha Allahu domin jin yadda za ta kasance.